Kaso 10 da aka yi staking ɗinsa na kamfanin Apple, wanda aka siyar a 1976 a kan dala 800, yana ɗaya daga cikin manya-manyan damarmaki da aka asara su a duniya, wanda yanzu stake ɗin nan na 10% yana kaiwa biliyan 200 zuwa biliyan 300. Ronald Wayne yana ɗaya daga cikin co-founder na kamfanin Apple, wato Ronald Wayne, Steve Jobs, Steve Wozniak. Bacin da aka ƙaddamar da kamfanin Apple da kwana 12, Ronald Wayne ya ji cewa hatsarin da ke cikin wannan sana'ar tasu, hatsarin da ke cikin wannan kamfanin nasu ya yi mugun girma, wanda wannan mutum biyu suna da percentage 45-45, wato suna da 90%, shi kuma yana da 10%, wanda kuma yarjejeniya partnership da aka yi da sauran kamfanonuwa ya sanya arzikinsa, wato ya sanya wasu asset ɗinsa wanda yake tunanin idan aka samu matsala a wannan kamfanin zai yi asarar su, zai fi waɗancan masu manyan percentage ɗin, zai fi su asara. Dalilin wannan ya sa ya siyar da stake ɗinsa na 10% a dala 800 da kuma wani abu da za a bayar, wato dala 1,500 daga baya, wanda gaba ɗaya abin da ya haura shine zai samu dala 2,000 da wani abu a sama. Tun daga lokacin da ya ɗau wannan matakin, sai tsakanin 1990 zuwa 2000 ya fara magantuwa akan wannan al'amarin, inda ya ce shi bai yi nadama ba, kuma ga dalilan da suka sa ya siyar, wato wannan ganin asara idan ta biyo baya zai fi kowa jin jiki, asset ɗinsa zai yi asararsu. Ɗaya daga cikin dalilan kuma ya ce shi wai yanzu ya wuce shekara 40, maimakon su kuma su sauran Steve Jobs suna cikin 20s, saboda haka su yara ne, za su iya ɗaukan wannan, ko da asara ta zo za su iya ɗauka.